Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 19 ga watan 4 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau gashi nan, yau ma kamar jiya forex zan yi. Jiya na yi forex, na yi trading, na nuna muku yadda na yi dalla-dalla. So yau ma gashi nan zan nuna muku yadda zan yi analysis step by step. Step by step insha Allahu zan nuna muku yadda nake yin analysis dina, nake samu a in shiga kasuwa. So nan idan kun duba nan, a nan nake so in shiga kasuwa ta based on one hour. Idan ka duba wannan daily din, market ya yi ƙasa sosai, kamar news ne, amma sai da ya zo nan sai rejecting ya dawo sama. So ina expecting yadda ka ga wannan strong candle, strong candle, ina expecting in samu strong candle a nan. Yawwa, in samu very huge candle a nan. So yanzu ina so idan wannan, idan ka duba shi kuma a 4 hours, a 4 hours ya nuna min kamar market yana so ya sama ne, amma me, in ka duba ya yi rejecting, akwai key level a nan. Daga nan gurin ya yi rejecting, sannan ga momentum nan, sannan wannan ya yi closing below wannan one deviation din, one deviation. So akwai expecting market da ɗanyo ƙasa. So kaga da na samu opportunity tun ɗazu, da a nan ya kamata in tafi da sellers. So amma tun da ban samu ba, idan wannan candle ɗin yayi engulfing, wannan zan jira. Idan na ga yayi engulfing, duk da ina consolidation area, in dai har yayi engulfing, to zan tafi da sellers. Eh, zan tafi da sellers. In dai har yayi engulfing, da sellers zan tafi, saboda nan pull back ne nan. Duk da nan kaga kamar yana lower low, lower high, amma wannan inside bar ne. Sai zo nan zai mun pull back daga 20 EMA. So akwai probability market zai sake yin ƙasa. Amma me, ina buƙatar in samu, ina so in ga market ya yi engulfing a nan, sannan bayan ya yi engulfing din sami entry point. Ba wai yana yin engulfing zan tafi da sellers ba. So a zancen registration, insha Allahu ranar Monday mai zuwa. So kun ga ɗan engulfing kaɗan. So idan market ya sama, idan market ya sama ya zo ya taɓa wannan 20 EMA ɗin nan, inda ya taɓa 20 EMA ɗin nan, to zan tafi da sellers, saboda ko kuma 50% na wannan candle ɗin. Eh, ba zan tafi da sellers immediately ba har sai market ya zo ya taɓa wannan 20 EMA ɗin, na ga yayi rejecting, a sai in tafi da sellers. Akwai probability market zai yi ƙasa. Eh, pull back ne daga 20 EMA in form of me nan kamar double top ne in ka duba, first top, second top. So market ina so sai ya ɗanyi sama, so ya ɗanyi sama, ya bani entry point mai kyau, a sai in tafi da sellers. Yawwa, so insha Allah ranar Monday mai zuwa, ranar Monday mai zuwa insha Allah zan buɗe registration. So duk mai buƙata, lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. So wannan setup ɗin na daɗe ina ɗan jiran sa, saboda bana so bidiyon yayi tsayi ne sosai, shi yasa kuka ga ban fara yin bidiyo ba. Eh, so amma na daɗe ina jiran sa. So yanzu in Allah ya taimake ni market yayi sama, yayi sama, sai in tafi da sellers, saboda consolidation area ce. Akwai formation na morning star ana, evening star I mean, ana. Yawwa, sannan a 4 hours kuma, a 4 hours kaga shi ma wannan momentum na sellers momentum, sannan sellers sun create lower low a nan. So akwai probability shi ma, duk da ranging ne, amma in ka duba akwai wani death cross gashi can, 20 EMA yana so ya ɗan yi crossing 200 EMA. So akwai probability market zai ɗanyi ƙasa. So amma ina son entry point. Yawwa, ina son in samu good entry point. So zan jira yanzu, in na sami entry point zan shiga kasuwa. In ban samu ba, tun da market ɗin yana da ɗan bashi da volume sosai, sai in haƙura. So yanzu zan yi pausing ko kuma in ci gaba da duba wani setup ɗin. In Allah sa na samu setup ɗin da ya fi wannan, in dai na samu setup ɗin da ya fi wannan, sai in shiga kasuwa. In kuma kafin in samu wani setup ɗin na ga wannan ɗin ya yi sama, ya je ya taɓa 20 EMA, sai in tafi da sellers. In kuma bai yi ba, zan iya haƙura. So haka ake trading a yaushe. Amma main important shine wannan higher time frame, saboda me? Idan ya sama akwai probability zai yi morning star, evening star I mean. Sannan za ka duba duk sanda ka ga red candle ɗinka, za ka gan shi strong candle, red candle, strong candle, red candle, strong candle. So akwai probability nan ma mun Very huge candle. So shine dalilin da yasa zan jira nan na sami entry point in shiga kasuwa. Amma bari in ci gaba da duba wani setup din. Idan na samu setup wanda ya fi wannan kyau, shi ma sai in shiga kasuwa ta. Yawwa, so za mu fara dubawa. Ina son kasuwa mai volume. In za ka yi trading, ka samu market mai volume, kar ka samu market mai irin wannan ƙananan candle ɗin. Za ka daɗe bai baka riba ba. In ka ga market yana yin manyan candle to, amma in ka ga market yana yin maka doji, so sai ta wuni akan doji. Sai market ya wuni a doji. So mun fi so mu ga market mai volume sosai. So bari mu ga nan gurin. Nan consolidation ce. A'a, wannan is not nice. Nan kuma ga pullback daga one deviation lower, muna downtrend, three white soldiers. Market ya ci gaba da tafiya, amma muna far away from 2 dB. Bari mu gani, akwai probability market zai iya juyawa a nan. Bari mu ga. Yes, ka ga nan ma very nice opportunity. Shi ma nan pullback ne, ka gani? Shi ma pullback ne daga 20 EMA da kuma me da 50 EMA in form of double top. Shi ma based on 1 hour, based on 1 hour. Amma idan ka duba daily, shi ma me akwai probability market ya dan ƙara yin ƙasa. Akwai probability market zai yi evening star a nan. Shi ma kuma trend din very strong down trend ne. So saboda haka duk lokacin da kake da irin wannan opportunity, me za ka jira? Entry point. Entry point is very, very important. Yes, entry point is very, very important. Yanzu nan zan kana neman entry point, za ka bari market ya sama, ya sama. In ya sama, sai ka tafi da sellers, saboda ya yi engulfing a nan. So bari mu ɗan yi pausing. Idan mun samu entry point, sai mu shiga kasuwa. Ko kuma bari mu ci gaba da dubawa. Akwai AUD USD. Bari mu ga wannan. Wannan yana da volume sosai, wannan market din. Yana da volume, amma kuma consolidation area ne nan. Consolidation ce. Bari mu gani, bari mu ga nan, bari mu yi reading nan mu gani. Kama wannan currency na yi trading ɗinsa, ko shine trading jiya ko shekaran jiya. Shekaran jiya ne na trading wannan currency. Kamar ya yi retracement ne, zai ci gaba da tafiya sama. Bari mu ci gaba da dubawa. So muna dai dubawa mu gani. Muna ta dubawa mu ga. Kun ga nan ma very nice opportunity ne nan, saboda muna da bullish bullish candle. Ka gani nan process of elimination ne nan. POE a nan based on daily, muna da POE a nan. Yawwa, bari mu ga. Yes, nan is very nice area to trade, very nice. Yes, a nan za mu tafi da sellers kawai. Za mu tafi da sellers a nan. Mun samu good opportunity a nan. Market ƙasa zai yi a nan.
Bari mu ga margin dina. Ina so ya zama margin dina ya zama 300. Free margin dina. So margin dina 298, free margin dina 600. Yes, so na samu opportunity anan, na shiga trading. So za mu jira mu ga me Allah zai bamu. Yes, ka gani, daɗin duba a opportunity kenan. Sai kai ta dubawa, kai ta duba, an Allah taimake ka sai ka samu opportunity mai kyau kai trading ɗinka. Kaga yanzu wannan daily ɗin, wannan candle ɗin ƙasa zai yi definitely. Wannan candle ɗin, kaga dai da ya zo ƙasa ya zuƙe, so zai ci gaba tafiya ƙasa. Saboda me? Nan in ka duba ya taɓa two deviation. Wannan spinning top ya taɓa two deviation. Next candle sai kasa breaking higher high na wannan candle ɗin, sai sellers suka shiga da ƙarfi. So da suka shiga da ƙarfi sai suka rejecting sama. Da suka rejecting sama, so akwai probability market zai daɗa yin ƙasa. Yes, a nan zai bamu riba insha Allah. Eh, bari mu ƙara guda ɗaya mu ga margin ɗinmu. Margin ɗinmu 320, free margin ɗinmu 658, so it's okay. So yanzu zan yi pausing zuwa an jima mu ga a wace irin riba zai bamu insha Allahu, sai in dawo in nuna muku ribar da muka samu. Bari in yi pausing. Yawwa, so kun gani har yanzu gashi nan yana ta fluctuation. Za ku ga ya bani loss na $37. So sabon dan trader wanda yake da tsoro sai fita, sai ga dandana ka cinye account ɗinka. Saboda me? Baka da ilimi, baka da certainty cewar market zai baka riba ko ba zai baka riba ba. Mu dan mun ga loss a farkon trading, especially forex, ba faduwar gaba yake samu ba. Mun san zai zo ya bamu profit in dai muna da certainty 100% ko 70 80% cewar wannan ɗin, ya sunan shi, analysis ɗin mu daidai ne, to ba mu da haufi, kawai za mu shiga trading ne, mun san zai ba mu riba insha Allah. Saboda haka shi yasa ku ga na tafi da sellers a nan. 3 white soldiers, kun gani, retracement back to 20 EMA, then market zai ci gaba da tafiya based on 4 hours. A daily fa, a daily idan ka duba muna da nan engulfing zone ne, very nice engulfing zone. Masu trading engulfing zone, kun gani, nan is very very nice engulfing zone. After 1 1 2 3 white soldiers, market ya kamata ya reverse. Me yasa bai reverse ba? Mun samu gap down. In ba ku tuna ba, a idan kuka tuna mun yi wannan karatun. Yawwa, masu trading engulfing zone, mun yi trading nan engulfing zone ne, based on ranging market, a me based on ranging market, Bollinger, based on Bollinger ranging market, based on EMA uptrend. Amma ka duba uptrend is very very long time. Uptrend is very long time, so it's time for market to reverse to downtrend yanzu. So shi yasa nan ba ta yadda za a yi market ya sama. Sannan idan kana da dabara sai ka duba wani pattern za ka duba, sai ka yi haka, sai ka ɗau trend line, sai ka zana nan gurin. Aha, ka gani, in ka zana ka san me a downtrend kake yanzu. Ka gani, market downtrend zai koma. Ka gani, ka gani, ka tabbatar cewa nan gurin ba ta yadda za a yi market ya up. A nan market zai reverse, nan reversal area ne. Yes, saboda mai market ya fara lower low, lower low, lower low, ka gani, lower high, lower high, lower high, ka gani. Yes, so saboda haka a nan ba ta yadda za a kai expecting wai market ya sama. Market ƙasa zai yi ana based on me? On daily. Daily is the most strongest signal a kasuwa. Sannan nan kana da certainty cewar wannan, in ka duba nan, 1 2 3 white soldiers sellers, ka gani, nan fa 1 2 sellers, nan 1 2 3 white soldiers, nan 3 white soldiers ne, saboda wannan last candle ɗin nan ya gap down. Da wannan candle din da wannan candle din zaka yi reading din as one candle, as one candle zaka yi reading din su. So nan definitely sellers su ne za su shiga, su ne da kasuwa. Ko da ba yanzu ba, in ka jira, in ka yi haƙuri a daily, dan ka ga 1 hour buy suna shiga ko ka ga 4 hours buy suna shiga, kada ka damu. A daily shine zai rinki baka certainty cewar ga direction din market ɗinka, ga direction din market ɗinka. Eh, saboda in ka duba market ya yi all the way ya zo ƙasa, duk da ya yi rejecting daga wannan two deviation ɗin, it's far away. Dole zai yi ƙasa, ko da ba zai kawo two deviation ɗin ba, zai closing somewhere wajen me 20 EMA ɗin nan. So tsakanin nan inda ka shiga trading da 20, wajen 20 EMA, sai ga wajen 200, 300, $400, sai ga wajen $400 tsakanin wannan rejection area ɗin nan da wajen wannan 20 EMA ɗin nan, wajen sai baka wajen $400. So saboda haka shi yasa kuka ga kawai na tafi da sellers. Sannan nan gurin ya bani hint din cewar definitely Sellers ne za su shiga. Kun gani dai yana ta bamu loss, gashi na har $50 loss fa. So kaga matsoracin trader wanda bai san trading ba, shi yasa ake so ko da yaushe margin ɗinka ya zama very high, very high. Ba ta yadda za a yi kaga 600 free margin dina, wai har market ya je ya wuce wannan 600 din ya blowing din account dina, ba zai taɓa yiwuwa ba. So zai gama yawansa ya dawo ya ci gaba kuma da bani riba insha Allah. So lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Duk mai bukata, ranar Monday za mu buɗe registration insha Allah. So kun gani, har $60 per loss, har $60 loss, ka gani? So haka ake trading. Kada ka ɗauka inda ka iya predicting, kana da certainty a prediction ɗinka, to kada ka damu, market zai dawo ya baka riba. Illa iyaka margin is very very important. Margin ɗinka ya kasance kana da good margin a trading. So yanzu za mu pausing, idan ya zo ya fara ba mu riba, sai in zo in kunna muku, sai ku ga ribar da muka samu. Shi ma yau ina targeting ɗin kamar $200 ne insha Allah. So bari in yi pausing. Yawwa, yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi na dawo. So kun ga sai yanzu market ya fara ba da riba a wannan trading din da na sa. Kun ga mun tafi riba dala 123. Kun gani yana fluctuating. So a price action, idan ka san shi, walla ka gama da kasuwa, ka gama da kasuwa. Yanzu za ku sha mamaki in na nuna muku wani awa yanda trading din ya kasance. Idan baka san price action ba, za ka ji tsoro ka fita ka ce za ka yi loss. Kun gani? Kun ga a nan fa ne placing order, a nan gurin, a nan ne placing order, amma sai dai ƙara candle guda nawa? Sai dai ƙara candle guda uku, ka gani? Amma me na san definitely ni zan samu riba based on me daily. Daily is the most powerful. I know definitely wannan sellers ne za su shiga a nan gurin a daily. Based on daily, based on daily, na san definitely me sellers ne za su shiga. Shi yasa ban damu ba na je a wani awa don market yana ta yin sama. Na san ba wani sama zai sosai ba, zai dawo. Haka a 4 hours, kun gani ya ƙara candle guda ɗaya, amma gashi na to very strongly. Kun gani yanda ya to da ƙarfi. Na san definitely market sai ya bani riba ta, sai ya bani riba. Shi yasa ban yi wata wata, ban wani damu ba. Dama market akwai probability a nan ya juya ko kuma zai zo ya taɓa one deviation. So shi yasa na shiga a nan. Da a ce nan gurin yayi candle guda biyu, yayi one two candle, so ba zan shiga anan ba, zan jira yayi sama. Amma da ke yayi, kaga 1 2 3 black cross, in ka samu one candle continuation ne. Shi yasa me na tafi da sellers anan based on 4 hours. Shi kuma based on 1 hour, red green red green switch. So wannan two reversal pattern ne, ya kamata a ce nan sellers sun shiga. Amma me sakamakon wannan news din shi ya dan bata lokacin kasuwar, saboda akwai news. Wannan news din da ya dan shiga shine sa market din ta dan rikici. Da a ce ba news kwata-kwata a kasuwa, so tun a nan gurin, da a ce news bai faru ba a kasuwa, faruwan news shi yasa market ta dan rikice, ta dan yi sama. Amma da a ce ba news, sakamakon wannan two reversal pattern din ana dark cloud cover, dark cloud cover, definitely nan sellers ne za su shiga. Amma saboda an ɗan yi news ya ɗan rikita kasuwa, shine kuka ga market sai da ya ɗan ƙara accelerating ya sama. Amma sakamakon wannan daily, daily is the powerful. Na riga na gama analysis ɗina a daily. Ina engulfing zone, ina da process of elimination, ina da three black white soldiers. Suna san definitely, definitely sellers ne za su shiga. Amma mai price action, in dai har ka iya shi, is the best trading strategy. Amma me yana da kyau ka tsaya ka iya sosai. Yana da kyau ka tsaya ka iya sosai. Wala in ka iya, ka gama da kasuwa. So kun ga dai gashi nan, cikin ikon Allah gashi nan har ya gama, na jira shi ya gama yawansa, ya dawo yana bani riba, saboda na san a daily ɗin nan bani da wani haufi, sellers ne za su shiga. A daily definitely bani da haufi, sellers ne za su shiga. Kuma target ɗina $200 ne, $200 ne. So ina zuwa, minti ɗaya, bari in ɗan yi pausing. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi na dawo. So kun ga yanda yake ta tafiya fa riba. Riba ta tafi dala 284, har kusan 400 ta kai fa. Eh, ta kai kusan 400. So amma fa lillahi alhamdu, a kun ga gashi nan riba ta je, target ɗina dala 200 fa. Kun gani, dala 286. Eh, cikin ikon Allah. So bari mu ga, kun ga inda riba ta je da har ta zo nan gurin, riba ta zo nan gurin.
Wajen dala 400 ta je. Cikin ikon Allah ta je wajen dala 400. So amma yanzu gashi nan ta koma dala 290 da 70. Gashi nan tana ta fluctuating ne. So idan kuka duba 1 hour din, gashi nan hayan yana 30 minutes, shi kuma 4 hours yana ya kusa karewa da ya kai 1 hour. Shi kuma 1 hour shi ma 30 minutes zai kare. Sannan kun ga daily din mu da yanda yake ta yin ƙasa a cikin ikon Allah. So gashi na ya bani target dina dai na dala 200. So haka ake trading da price action. A price action, na gaya muku, wallahi idan ka iya, in dai kaga baka samun riba, wallahi daga kai ne, daga kai ne. Ka natsu, ka cire greediness, ka cire wani duk bata lokaci, ka tsaya duk abin da muke koyawa, ka tsaya ka koya. Yawwa, in dai har kai haka, kai haƙuri, to wallahi ka zama successful trader. Ba wani bata lokaci, zaka ga cikin kankanin lokaci wallahi zaka kana samun ribar ka. So kun gani dai, da a ce wallahi wani ne wanda baka da bai san ma me yake a trading ba, wannan trading din fita zai da gudu, fita zai ce account ɗinsa zai blowing. Amma kaga saboda me? Ina da certainty, ina da assurance cewar market zai bani riba, zai bani target dina. So falillahi alhamdu, gashi nan dai ya koma da 40. Bari in fita kawai tunda target dina dala 200, ya bani target dina. Ba zan tsaya jiransa ba insha Allah. Gashi nan ina fita da riba ta. Alhamdulillahi, tunda ya bani riba yadda nake so. So kaga haka ake trading, ka samu ribar ka, ka samu target ɗinka, ba sai ka tsaya kana wani greediness ka ce sai ka ƙara trading. Kun ga account ya zama ya tafi dala 1,260. So haka a price action yake. Idan ka duba nan, bari in sake ɗan yi muku bayani. In ka duba nan, idan ka duba yanayin kasuwan nan, za ka kasuwar gaba ɗaya a nan tana higher high higher low ne, tana higher high higher low. Bari in ɗauko pen in sake muku bayani ku gani, saboda ɗaliban price action nake yi wannan, saboda duk sun san suna da technicalities da kuma maganganun da price action language duk suna da shi. So shi yasa za ku ga ina yin cikakken bayani saboda ɗalibanmu su gane masu yin forex. Ka gani, ka ga market structure ka gani, ka gani, ka gani. So a nan gurin idan ka duba nan, kai zooming out da kyau, za ka ga daga nan za ka ga market din it was long time uptrend. Kun gani, uptrend, it was long long time market yana uptrend, uptrend, uptrend. So market baya zama uptrend forever, dole mai sai ya dawo downtrend ko kuma sai ya retracement. Yawwa, so a nan gurin in ka duba structure market ɗinka gaba ɗaya, daga nan market ya kasa yin higher high, ya kasa yin sama. Daga ya je ma sellers sai su bugo shi, da ya je sellers sai su bugo shi, da ya je sellers sai su bugo shi, da ya je sama sellers sai su bugo shi. So definitely a nan sellers ne suke da interest a market, saboda buyers sun riga sun gama shiga kasuwa. Yawwa, sannan idan ka duba nan gurin, na zana nan ɗazu, sorry. In ka duba nan, in ka duba nan gurin, in ka zana nan, aha, in ka zana nan gurin, ka gani, ka ga nan, ka ga in ka zana trend line nan, first touch ne nan, me nan second touch ne. So market ya zo third touch, ya yi 1 2 3 white soldiers. Na gaya muku da wannan candle da wannan candle, saboda wannan ya ɗan gap down, ya yi 3 white soldiers, ya yi closing exactly a nan a wannan channel din na wannan trend line. Sannan nan ka samu rejection daga me, two deviation upper. Sannan nan ya kasa creating higher high, ka samu me, POE. Duk ɗalibanmu sun san POE, sun san POE. Idan muka ce POE, ɗalibanmu sun san POE. Yawwa, so ka sami POE ana. So wannan POE shi zai baka opportunity cewar a daily definitely me sellers ne za su shiga wannan kasuwa, sellers ne za su shiga wannan kasuwa. Ka gani, saboda me? Nan fa engulfing zone ne, very nice engulfing zone. Ka sami POE a engulfing zone, ka samu rejection. Dama four keys ɗin nan, kada ku manta four keys da muka yi a class. Four keys, they are very very important. Four keys duk na same su ana. Wannan four keys din, four keys da muka yi duk akwai su ana. Ka same su anan, definitely Sellers za su shiga ana, sellers za su shiga ana. So me kake jira? Sai ka shiga ka trading ɗinka, ka samu riba, ka fita. So ko da yaushe idan za ka yi trading, ina gaya muku, forex trader, forex ɗaliban mu, akwai masu yin digital option, akwai masu yin cryptocurrency, akwai masu yin volatility index, akwai masu yin forex. Masu yin forex trading ko cryptocurrency ko volatility index nake magana, ba masu yin digital option ko binary option ba. Masu yin digital option ko binary option suna yin amfani da lower time frame ne, lower time frame suke amfani da shi. So masu yin amfani da higher time frame nake magana. Ko da yaushe ka rinƙi relying a me daily. Daily is very very important. Ka tsaya ka samu good signal, kai analysis yadda ya kamata a daily. In dai har ka tsaya ka iya analysis a daily, to duk ka damu da sauran lower time frame. Kaga a nan gurin ga inda ne placing order, amma me a nan kun ga still ƙasa yake yi. A nan na yi placing order fa, a nan gurin, a nan ne placing order, amma sai da market ya je all the way up, all the way up, ya ƙara 1 2 3 white soldiers, sannan market sai dawo da momentum ɗinsa. Sakamakon me? Sakamakon wannan daily din ba zai bashi ya taɓa yin sama ba. Daily ba zai taɓa barin market sama ba. So ka gani, daily ba zai taɓa barin market sama ba. To 4 hours fa, 4 hours kun gani shi 1 2 3 1 2 candles. Shi ma 4 hours ya kamata a ce sellers sun shiga ana, amma saboda muna ranging market, mun samu reversal pattern daga wannan one deviation din lower, two deviation lower, shi yasa market ya dan ƙara yin sama. Amma dai still muna da 1 2 3 white black cross, so market zai yi ƙasa definitely. Sannan masu multibar engulfing zone, nan multibar engulfing zone ne, ga engulfing, ga engulfing, nan multibar engulfing zone ne. Kun gani, kana da multibar engulfing zone, so definitely sellers ne za su shiga. So wannan trading din gashi nan kun ga still ƙasa yake, amma dai na ci target ɗina ni, alhamdulillah, bana damuwa. Eh, bana damuwa in dai har target ɗina ya kai. Yes, ba zan tsaya in ce zan zama greedy wai sai na ƙara hau. Shi ke daga ƙarshe kuma sai fitar da kai daga kasuwa, ka samu loss. Amma in dai har ka ci target ɗinka, in ka iya trading, shi trading set up ake, za ka saita ka ce ni target ɗina kaza ne, to ba ruwanka ko zai baka dala 100,000, iya target ɗin nan naka in ya baka, ka rabu da shi kawai, ka rabu da shi. Garin greediness na neman dala 100,000 sai ka zo kuma ka shiga loss, ka samu riba kuma ya fita daga riba. Kawai in ka ci target ɗinka, ka haƙura ka fita, ka fita duk ribar da kake tunanin zai baka. Shine trader, discipline trader kenan, discipline trader kenan. Amma in ka ce wai kai baka da wani certainty, baka da wani plan cewar kaza zan samu ko trading kaza zan yi ko waye waye, da kaga wani opportunity ka rifta, ko kuma kaga yana baka riba da yawa ka ce bari in bashi ya ta bani riba, ba za ka taɓa zama successful trader ba. Mutane da yawa suna cewa me yasa baka barin trading ɗinka yana baka riba sosai, baka barin trading ɗinka yana baka riba sosai? Shine discipline dina. I don't care. Saboda me? Ni kullun kasuwa tana bani kuɗi, me zan damu? Gobe ma zan yi trading dina. Kaga jiya na yi trading dina, na samu riba ta. Gobe ma insha Allah zan yi trading dina. Yawwa, so gobe ma zan ƙara yin trading dina. So yanzu yau kun ga history na, dala $233. Ina laifi? $233, okay. Ni $200 ma na yi wannan, na yi ya sunan shi, na yi targeting. Yawwa, banda ma na tsaya ina dan yi muku bidiyon nan, ni da tuna na fita daga trading din. Da yana bani, yana kawai 200 ɗin nan zan fita, yana kawai 200 ɗina zan fita, ba ruwana, I don't care. Yawwa, in dai bani target ɗina, shine discipline. Eh, a haka na taso nake trading ɗina, ba ruwana da wani wai sai ya bani dala 100, dubu. A wannan target ɗina $233, ai a account mai 1000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. A cikin kwana 5 fa zan iya doubling ɗin account ɗina a sati guda. To me matsala? Me matsala? Jiya ma na yi wajen 200 plus, yau ma na yi 200 plus. Gobe idan na yi sati ina yin haka, account ɗina na yi times 2 ɗinsa. Ina da $1000 account, zan yi times 2 ɗinsa. To me za ka yi ta damun kanka ka ce wai sai ka samu kuɗi da yawa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza? Kun gani? So haka ake a trading. Sannan insha Allah na gaya muku ranar Monday a 22 ga watan 4 za mu buɗe registration. Duk mai buƙata sai ya yi ƙoƙari ya yi registration insha Allahu. Ko ya yi min magana ta lamba ta WhatsApp 08034673856. Ita ce lamba ta. Gashi nan, bari rubuta 0 8 0 3 3 4 67 38 56 ita ce lambata. Duk mai so sai mun magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuttukan ya gani. Idan ya yi masa, ta WhatsApp za ka yi mun magana. In ya yi maka sai ka shiga. Mu ba ma kiran mutane. Yawwa, kawai in ya yi maka kai mun magana. Ba na son kuma dogayen surutu. In ya yi maka kawai kai mun magana, tura ma da tsare-tsaren karatukan mu. Ba da lokacin amsa waya, ba da lokacin in tsaya ina kiran wani in ce wai ya zo ya registration. Ba ma wannan. Kawai ga lamba nan, in kayi, in yayi maka in tura ma da tsare-tsaren. In yayi maka kai registration, in ma bai maka ba ka sake min magana. Eh, ba sai kai min magana ba. In bai maka ba kawai ka ce na bai mun ba. Yawwa, shikenan. Yawwa, ba ma son, ba mu da lokacin, ɗalibai sun mana yawa, ga harkokinmu ma muna trading, ba mu da lokacin da za mu tsaya muna ɓatawa, ba mu da lokacin ɓatawa. Eh, mu traders ne, kuɗi muke nema. Ba mu da, we don't have time, we don't have, menene ake cewa, ba mu da lokacin ɓata lokaci. Yes, ba mu da lokacin ɓata lokaci. Idan kana buƙata kawai kai min magana ta WhatsApp in tura ma da tsare-tsaren. Ba wanda zai ce na taɓa kiran shi na ce zo yi registration, ba ma haka. Yawwa, duk wanda ka ji yana ta bin ka yi register, register, scam ne, scammer ne. Trading, me Hausa suke cewa, idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta jikinsa. In mutum ya ce zai koya maka trading, ya nuna maka ya yake trading, ya yake trading live ya samu kuɗi, ya yake growing ɗin account ɗinsa. Yawwa, kada ya nuna ma ya ce yana kawai nuna maka chart. A'a, ya nuna maka live trading ɗinsa kamar yadda muke yi real traders. Zan buɗe in analysis, in placing order, ya bani riba in fita. Ya nuna maka haka. In zai nuna maka haka, shikenan, sai ka je ka register da shi ya koya maka. Amma duk scammers sun yawa. Yawwa, ka tsaya ka natsu a rinki nuna maka live trading, ya ake yin trading, ya mutum yake placing order a market ya samu riba ya fita. Sannan ba sau ɗaya zai nuna maka bai ya samu account. Akwai account ɗin da na grow ɗinsa, ka je TikTok account ɗina ka duba a baya, za ka ga akwai account ɗin da na growing ɗinsa, ina jin tun daga $200 har zuwa wajen $4,000. Tiriyan tiriyan haka na rinki growing ɗin account ɗin. So haka ake son trader, haka ake son mentor. Ba wai kawai mutum ya zo nuna maka trading guda ɗaya shikenan. A'a, ya nuna maka trading ɗinsa, yayi growing ɗin account. Kai ma so kake ka koya ka rinki growing ɗin account, ba wai trading ɗaya kake so a koya maka ba. Mu muna da strategies da yawa. Yawwa, price action is vital, yana da abubuwa da yawa, kowanne kuma ka riƙe zai baka riba. A cikin ɗalibanmu akwai wanda suke trading engulfing zone, akwai wanda suke trading highest probability trading setup, akwai wanda suke trading expansion. Muna da strategy kala kala. Akwai strategies ma da duk ba mu ba. Akwai su higher high, higher low, akwai wannan ya sunan shi, process of elimination, akwai sure shot, duk suna nan, za mu zo mu ta yi a hankali a hankali. So lamba ta dai 080, ga ta nan, 34673856. Idan kana buƙata sai kai mun magana, ko kuma ka je a TikTok account ɗinmu. A TikTok account ɗinmu yana nan, na sa lambar, sai ka duba ka gani. In ka je profile, sorry, yawwa, an ka je profile ɗin, ok, wannan shine YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders. Shi ma akwai strategies da yawa, gashi nan ka je za ka samu videos masu kyau, masu faɗakarwa akan trading, har su ya sunan shi, emotion, yadda za ka control emotion ɗinka, shi ma mun fara sawa, za mu ci gaba da sawa yadda ya kamata insha Allahu. Sannan kamar yadda nake ga muku, masu yawan tambaya ta da Allah a free group, ba mu da free group, ba mu da free group. Group ɗinmu premium ne. Yawwa, za ku gani premium ne group ɗinmu. Duk ɗalibanmu ne wanda suka riga suka zama traders, suke ƙoƙari suna neman kuɗi yadda ya kamata. Yawwa, mu ba mu da free. Duk wanda yake cewa zai koya maka free, wallahi ƙarya yake. Ba a koya trading free. In ma za ka natsi, ka natsi, ka je ka biya a koya maka trading. Yawwa, amma duk zancen wai a koya maka trading free bata taso ba. Nan kun ga duk group ɗin ɗalibanmu ne. Na sha nuna muku, gashi nan za ku ga daidai gwargwado suna ƙoƙari suna making money. Nan duk group ne, gashi nan duk ɗalibai ne. Yawwa, yau da gobe kowa yake ƙoƙari yana trading ɗinsa, yana samun kuɗi yadda ya kamata. Amma ba fa ba free ba ne. Yawwa, duk wanda suka biya ne. Ba ma yin free group gaskiya. Duk mai cewa wai yana buƙatar free group, ba ma yi. Yawwa, muna yin group ɗinmu premium ne, sannan is affordable, ba ma cika kuɗi. Muna yi ne yanda mutane za su iya su waye, su san menene trading a wannan industry din, saboda ana scamming din mutane da yawa. Shi yasa muka shigo da wannan tsare-tsaren na yanda za mu koyi trading yadda ya kamata. Yawwa, so kamar yadda ɗalibai na suke ƙoƙari, Ina jinjina musu yadda ya kamata, ina jin daɗi sosai. Suna ƙoƙari, suna making money. Haka nake so a dage. Yawwa, ɗalibai, a dage yadda ya kamata a rinƙi making money. Yawwa, sunan strategy mu MMM, yawwa, money making machine. Sunan price action kenan, money making machine. Inda har ka iya, to kawai buga kuɗi za ka rinƙi. Yadda ka san yadda ake buga kuɗi, so haka wannan strategy yake. Money making machine sunansa kenan. MMM shine sunan strategy a price action ɗinmu. In dai har ka iya, to za ka rinƙi making money insha Allahu. Ka samu injin buga kuɗi. Yawwa, so lamba ta dai 08034673856, ita ce lamba ta. Sannan kun ga TikTok account ɗinmu, sai ka je shi ma kai following. Amma especially ina so da Allah a rinƙi liking, ana sharing, ana comment. Zai bani ƙwarin gwiwa da zan rinƙi kawo muku videos kala-kala. Gashi nan kun ga Crypto Forex Traders. Kana zuwa TikTok kai searching Crypto Forex Traders, a ciki zaka ga inda na sa YouTube. A wannan na kwamfuta ne ba nunawa, amma kana ganin YouTube kawai ka danna, kana danna zai kai ka YouTube. Haka in kana son in daga YouTube ne, ka zo nan TikTok kai searching Crypto Forex Traders. Nan kun gani gashi nan trading din jiya ne. Nan kuma duk analysis ne da muke, chart analysis, yanda muke ƙoƙari muna chart analysis da ni da ɗalibai na. In yi, ɗalibai na su ma su yi. Haka muke raba idea. Sannan nan da gashi nan very hundred of videos wanda muka yi live trading. Hundred of videos ga sanan. Yawwa, ɗaruruwan bidiyo ne fa. Yawwa, duk live trading ne, yanda ake applying price action. Forex ne, buy digital option ne, OTC market ne, binary option market ne, duk gashi nan. Har da gold in kun duba duk muna trading. So mu traders ne, ba wai muna tsaya muna ɓata lokaci ba ne, ba mu da lokacin ɓata lokaci. Yawwa, saboda haka idan kana buƙata kawai kai mun magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan. Amma dan Allah ba na son dogon bayani. Kawai idan yayi ma kawai ka ce maka, in bai maka ba kawai kai shiru, ba ma sai kai min reply ba. Yawwa, na gode. Yawwa, so anan za mu tsaya insha Allahu. Sai kuma wannan kun gani gashi nan dai still yanzu ma kenan dan yin ƙasa. So anan za mu tsaya. Akwai result ɗin wannan bidiyon, result ɗin wannan trading ɗin a TikTok yana nan nasa shi. Result ɗin bidiyon yana nan a TikTok nasa. So lamba ta dai 08034673856. Sannan idan kana buƙatar broker, shi ma ka yi min magana, zan tura maka da broker. Na gaya muku wannan brokers, wallahi brokers ne masu kyau. Yawwa, in ma ka je description na wannan bidiyon da na sama, wannan bidiyon, duk wani bidiyo da ka gani na Hausa, kana zuwa description ka je more nashi, kana danna shi. In ka danna ya buɗe, in ya buɗe, yawwa, sai ka zo nan description. In ka zo nan more ɗin nan, kun gani more, kana danna more za ka gani ga su nan. Wannan duk ga su nan, ya sunan su, brokers ne. Kana danna za ka je ka registration, wallahi za ka fara samun kuɗi. Da yawa na gaya muku traders, brokers ne suke wahal da su, ba su sani ba. Da yawa traders, saboda na yi trading da yawa fiye da yadda kake tunani, na yi strategy kala kala, kuma na yi broker, na yi amfani da brokers kala kala, wanda wallahi da yawa brokers ne suke wahal da ku. Ka iya trading, wallahi sai ka ga broker kana ta samun loss, ka rasa me dalili, wallahi broker ne. Yawwa, so ka zo ka gwada wannan broker din, wannan brokers din nawa. Duk wani bidiyo da ka gani na Hausa, kawai ka je description nashi, zaka ga broker din, sai ka danna. In ka danna, insha Allahu, ka je ka yi registration, zaka sha mamaki, zaka ga yadda kake samun riba, especially in kai scalper ne. Bai ka tsaya kana bata lokaci ba, da ka tsin samu $2, 5, 10 ka fita. Wallahi wannan trade, wannan broker naka ne. Masu yin trading scalping, wannan broker naka ne. Yawwa, nan da nan zaka rinki samun kuɗi yadda ya kamata. Yawwa, so insha Allahu in dai kana buƙata, amma kana buƙata kawai kai min magana ta lamba ta, sai in tura ma da broker din. So lamba ta dai 08034673856. Ranar Monday 22 ga watan 4 2024 za mu fara a registration. So na gode, sai an jima.